Dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yanzu kaga wannan juz'i ne na aya, wani ɓangare ne na ayar. Yau na cika muku addininku, kuma na cika muku ni'ima, sannan na yardar muku addinin Musulunci shine addini gare ku, shine zaɓen muku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da wannan aya ta sauka, manzan Allah ya karanta wa sahabai, baka Umaru, Sayyidina Umar sai fashe da kuka. Cikin sahaban da suka fashe da kuka akwai Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya fashe da kuka. Fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama: ma yubkik? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Sayyidina Umar, me yasa ka kuka? Qala, sai Umar ya ce, abkani, abin da yasa ni kuka, anna kunna fi ziyaratin min dinina, mun kasance cikin samun ƙari kullum a cikin al'amarin addininmu. Ana wannan a ce aya ya sauko, an saukar da sura, muna samun ƙari na ilimi, ƙari na kaza, ƙari na kaza. Fa amma idza kamula, sai gashi kuma an ce ya cika. Fa innahu lam yakmul shay'un, babu wani abin da ko ya cika qattu illa naqasa, face kuma ya samu tawaya. Qala sadaqta, manzon Allah ya ce Umar, ka faɗi gaskiya. To ba ana nufin addinin Musuluncin ne zai samu tawayan ba, ba ana nufin ayoyin Alkur'ani ne za su samu tawaya ba, a waye gari a samu babu wani aya, ba wancan, ba wancan, ba wasu, ba shi ake magana ba. Abin da ake magana shine kullum idan aka saukar da aya, karsashi da suke samu wajen aiki, aiwatar da aikin da aka sa su. Yanzu in ba a saukar da aya, to wannan karsashin ba za a same shi ba. Sai ya zamanto abin da suke yi na aiki don addini ko kuma a cikin addinin Musulunci ana samun tawaya a fuskan aikin masu aikin, ba a ɓangaren shi Alkur'ani din ba. To wannan shine abin da Sayyidina Umar yake nufi. Wa ba'da al-khutbah, bayan manzon Allah ya gama khutba a filin Arfa, adhana Bilal.